Fi sama. Alhamdulillah, a yau muna 5 ga watan Shawwal, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda yake yayi daidai da 3 ga watan Mai, shekarar miladiya ta 2025. A karatunmu na hadisi, alhamdulillah, muna cikin Kitabul Buyu, littafin biyu. A wancan satin mun yi hadisai guda uku kamar haka. Mun taso daga hadisin Abdullah Jabiru, Sayyidina Jabir bin Abdullah, yake cewa wani mutum daga cikinmu ya ‘yanta bawansa, wani mutum daga cikinmu ya sanya bawansa ya mai da shi mudabbari, ma'ana ya sa shi idan ya rasu ya wafati to bawan ya zama ɗa. Ya sa shi dan ana yin haka. Na yi bayani wancan zaman namu na karatun hadisi cewar ka ce bawa a ce mudabbari ne, an sa shi an duburin ba'a da sayyidihi kenan, bayan shugabansa ya yi wafati ya zama ɗa. To wani mutum daga cikin mun Jabir ya ce ya sa ɗan bawansa mudabbari, sai ya zama kuma ba shi da wani kuɗi, kuma gashi ana bin sa bashi, masu bin bashi sun zo. Manzo Allah ya sa aka kira bawan nan, ya sai da bawan nan, ya biya mutane kuɗin su. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Abinda wannan hadisi ke nuna, na ga mana tun a wancan lokacin, in aka ce an sa bawa mudabbari to ba a sai da shi. To amma shi wannan ana bin sa bashi, ba yadda za ta yi mutum ana bin sa bashi kuma gashi da kuɗi ya tasarrufi da kuɗin sa, wannan hukuncin ya jage za. Ba zai yi mutum ana bin sa bashi yana da wani gida ya ce ya bar gidan nan hubusi, ko da ya mutu a za mutane su zauna a gidan nan dan Allah ladan ya dinga zo masa ba. A sai an biya mutane bashin, sai ba wanda yake bin bashi sannan za a iya wannan. To duk ina ɗaya daga cikin wannan hukunci. Shi da Ibn Hajar ya kawo maka wannan hadisin ne a nan muna babin ciniki dan kasancewar ana iya sai da bawa mudabbari idan buƙatar haka ta taso, kamar yadda gashi manzo Allah yi. Hadisi na biyu da muka yi na wancan zaman namu shine hadisin Sayyidatina Maimuna, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa wani bera ya fada a cikin mai daskararre, ta mutu a cikin man nan. Sai aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga wannan man, sai ya ce ku yadda beran da abin da ke daura da shi duk akan kare ayar shauran kuma man a ci ai amfani da shi. Buhari ne ya rawaito wannan hadisin, Imam Ahmad ya ƙara da shi da Nisa'i a tasu riwayar tayawar bera ta mutu a cikin mai sandararre, ma'ana sandararre mai ne ba narkakken mai ba. Yawwa, wannan hadisin yana nuna mana cewar bera daman najasa ne, ba za a ci shi ba, kuma sannan abin da ya fada a ciki ba ya zama najasa, sai dai Allahumma in sandararre ne kamar man shanu ko kakide, to za a cire duk abin da yake daura da wannan ayar rago kuma ya amfani da shi, ma'ana bai najasta man gaba ɗaya ba. Hadisi na uku da muka shine hadisin Abi Huraira, Allah ya kare da gare shi, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan bera ta fada a cikin mai, idan ya zama man nan sandararre ne, to ku jefar da beran nan da abin da ya daura da shi a kankare ayar. Idan kuma ya zama ma'i'u ne, shine ma'i'an narkakke ne, fala taqrabu. Manzo Allah ce kan ku kusanci wannan man, a zubar da shi, ya zama najasa. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ne ya rawaito da Abi Dauda. Yace Buhari yayi hukunci da wannan hadisin da shi da Abu Hatim Razi cewa akwai wahami a ciki, akwai dan wani wahami a sanadin hadisin, amma wannan bai hana Ibn Hajar ya kashi ba. Saboda me? Saboda ya karfafi wancan hukuncin na baya na aka yi na hadisin Sayyidatina Maimuna, shi kuma wancan hadisin ingantacce ne. Shi yasa abinda yasa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin a nan kenan, wallahu a'lam. Wannan hadisan da muka yi wancan satin kenan, za mu tashi kuma a karatunmu na yau. Yake cewa an Abi Zubairi qala sa'altu Jabiran radiyallahu anhu an samani sannur wal kalbi, faqala rajaza an-nabi sallallahu alaihi wasallam an zalika. Rawahu Muslim wan Nisa'i wa zada illa kalba saidin. Shine ko da an ganshi. Yace an kabo daga Abi Zubairi, Abu Zubairi tabi'i ne, an kabo daga shi, yace kala, yace sa'altu Jabiran, na tambayi Jabiru dan Abdullahi, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare da a gare shi, an samani sannur ga kuɗin mage, kyanwa ya kuɗin mage, a iya sai da kyanwa kuɗin, ya a ci wannan kuɗin kyanwa an sai da ita, wal kalbi da kare. Fa qala, sai Jabiru yace zajaran nabi sallallahu alaihi wasallam an zalika, yace manzo Allah yayi tsawa gabarin ka a ci kuɗin kyanwa, kar a ci kuɗin kare. Warwahu Muslim, Muslim ne rawaito wannan hadisin, wan Nisa'i da Nisa'i, wa zada, amma shi riwayar Nisa'i ya ƙara illa kalba saidin, sai dai in karan farauta ne, wannan karan farauta ban da shi. Wannan Ibn Hajar Asqalani ya kawo mana wannan hadisin anan dan ya nuna mana dama yana gaya mana wato muna littafin ciniki da abin da ya halatta a siya da abin da bai halatta a ci kuɗin sa ba. To ya kama wannan hadisin da ya gaya mana a baya, dama ai mun san cewar kuɗin kare haramun ne.
Manzala ya faɗa mana a wancan hadisin ko da shi da ya haɗa da sadakin karuwa da kuɗin kare, ko ya haɗa mana a wancan hadisin abu guda uku. To anan ya kawo maka dan ya ƙarfafa maka wannan da kuma wani wato wani sabon abu da ya shigo, shine kuɗin kyanwa. Ashe kyanwa ma ba za a ci kuɗin ta ba. Inda ba za a ci kuɗin ta ba, ashe ita ma cin ta haramun ne, bai halatta a ci ta ba ƙwarai da gaske. Da ba za a ci kuɗin ta ba, gashi manzala ya ce kar a ci kuɗin ta, bari ma ba wai ya ce kar a ci ba, ya tsawatar a barin wannan. Ba za a ci kuɗin ta ba, ba za kuma a ci kuɗin kare ba. Muslim ne rawaito, Nisa'i ta sarwa ya ƙara ma cewar illa kalbu sai illa kalba saidin, sai dai karan farauta. Shi karan farauta, kamar yadda daman na faɗa mana a wancan zaman namu da muka zo magana kare, cewar shari'a ta faɗi cewar akwai karnuka guda uku da shari'a ta yi rangwame a iya ɗaukar su. Shine ko wanda manzala, akwai hadisin a Buhari, Buhari ne ma ya rawaito hadisin. Manzala yana cewa maniktana kalban illa kalba saidin na qasamin ajrihi kulli yawmin qiradani. Wanda duk ya riƙi kare, amma in ba karen farauta ba, to kullum ana cire lada biyu a cikin ladan jikinsa. Duk ladansa da yi na sallah ne ko na bai, to kullum ana rage masa lada biyu, lada biyu, in dai ba karen farauta ba. To wasu hadisai ma sun nuna za a iya riƙe kare. A ruwayar Muslim shi kuma da yake cewa illa kalbi saidin au zar'in au mashiyatin, ko kare na wato saidin shine na farauta, za a iya riƙe kare na farauta, shi wannan karen farauta za a iya riƙe shi. Au zar'in, ko na gona, karen gona da zaka sa kare ya dinga yi maka gadin gonarka saboda kar dabbobi su zo su ci gona, su zo su ci amfanin gona, to zaka iya riƙe gadin kare. A nan ne malamai suke istinbadin za a iya riƙe kare ne ma ya maka gadin gida, domin yanzu ba ma gadin karen ba, ma gadin wato noma ba, gadin mutum ma sai an yi saboda abin da yake faruwa. To gadi za a iya kare a riƙe din gadi, ko kuma karen farauta wanda yake za a tura shi ya tafi da dabbobi ya dinga farauta da su. Wannan dai an yi rangwame, bari ma an arwaito ma, ko da ke dai annaba ne ba a yi cewa shari'a su daban tamu daban. Ai akwai annaba ma da aka sirriki karnuka saboda tafiya farauta, saboda tafiya wato kiwo, suna raka dabbobinsu. Annabi Ibrahim an ce yana da kare kare wajen 12,000. Saboda Annabi Ibrahim bayan annabin Allah ne, ulul azmi minar rusuli, mazala ne yake duk annaba ne ke gaban Annabi Ibrahim. To tare da haka kuma ba ma wai miloniya ba, biloniya ne. Eh, ƙwarai kwa, domin an ce yana da kare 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 karnukan nan 12,000, kowane kare ɗaya yana jan garke guda na dabbobinsa tafiya kiwo, kuma kowane kare ɗaya a cikinsa an mammakare na gwal da azurfa a wuyansa da ƙafafuwansa, saboda arziki na Annabi Ibrahim. To kaga sun ce to shi sa kare, riƙe kare guda uku ya halatta wayannan karnuka. Saboda haka to suka ce tunda riƙe wayannan karen ya halatta, ashe za a iya suwo wannan karen kenan. To sai aka samu sabanin malamai, to in dai aka so wannan karen ya zama na zaka zo ka canja wannan karen. Nayi wannan karatun a baya, za a iya cin kuɗin karen kenan. Wasu sun ce za a iya ci, wasu sun ce a ba za a ci ba, amma dai za a iya sowa. Eh, za a iya sowa a maida wannan karen. Sai suka ce to ai shi wanda za a so a wurin nasa, ka siyi karen a wurinsa, ya riƙi karensa, kaga dole wannan kuɗin zai ci. To shi wannan zai iya ci saboda karensa ne ya sayar, kai kuma ya san ga abin da zaka yi da shi. Ba kare ne aka riƙe shi kawai dan wadata ko dan nuna isa ko dan alfahari ba, a an riƙe shi ne don wannan ɗaya daga cikin abubuwan guda uku. Wallahu alam. Shi ne Ibn Hajar abin da yasa ya kawo wannan hadisin kenan. Wa an Aishata radiyallahu anha qalat ja'atni Bariratu faqalat inni katabtu ahli ala tis'i awaqin fi kulli amin uqiyatin fa a'inini, fa qultu in ahabba ahliki an a'addaha lahum wa yakunu wala'iki li fa'altu. فذهبت بريرة إلى أهلها فقالت لهم فأبوا عليها، فجاءت من عندهم ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس، فقالت إني قد أردت ذلك عليهم فأبوا إلا أن يكون الولاء لهم. فسمع النبي صلى الله عليه وسلم، فأخبرت عائشة النبي صلى الله عليه وسلم فقال خذيها واشترطي لهم الولاء فإنما الولاء لمن أعتق. ففعلت عائشة رضي الله عنها. ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال أما بعد فما بال رجال يشترطون شروطا ليست في كتاب الله تعالى، ما كان من شرط ليس في كتاب الله فهو باطل، وإن كان 100 شرط فقضاء الله أحق وشرط الله أوثق، وإنما الولاء لمن أعتق. متفق عليه واللفظ للبخاري. وعند مسلم قال اشتريها وأعتقيها واشترطي لهم الولاء. An Aishata, an karɓo daga sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ummul mu'minina, qalat tace ja'atni Bariratu, tace Barira ta zo min. Barira wata hadima ce ta gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Barira baiwa ce Tana wato ƙarƙashin wasu mutanen Madina, su suka mallake ta, bai wasu ce. To amma tare da haka tana ƙarƙashin, kullum sai ta zo gidan manzo Allah ta yi hidima. Kullum tana zuwa gidan Annabi ta yi hidima domin neman albarka. Kuma da ta zo gidan manzo Allah, ba wacce tafi kusa da ita irin Sayyidatina Aisha. Domin sahabbai ma suna da yawa haka, saboda ganin matsayin Sayyidatina Aisha wajen manzo Allah, to shi sa masu zuwa sun fi son su kusanta da Sayyidatina Aisha akan dukkan shauran matayen Annabi. Saboda me? Saboda Sayyidatina Aisha ta fi kowa kusa da Annabi. Hatta kai ma an za su aiko da manzo Allah hadiya, suna kardado su tambaya yaushe ne girkin Sayyidatina Aisha, su aiko masa kuma lokacin Sayyidatina Aisha, su aiko masa hadiya, saboda a lokacin Annabi an fi ganin walwalarsa da abubuwa, saboda matsayin Sayyidatina Aisha a wurinsa. Annabin Allah ne, kan wani abu ya zo ma a ranka. Yawwa, manzo Allah ne kuma sallallahu alaihi wasallam. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Yawwa, duk abin da Annabi shi Allah yi, shari'i ne. Abin da manzo Allah ya shi Allah, kamar yadda Sayyidatina Aisha ta faɗa ne, tace ya Rasulullahi, ba na ganin ubangijinka sai gaggawa yake ma yaji kana son abu kawai ya ce ya hukunta. Haka tace mar, kuma yayi dariya, ma'ana haka ne. Wuyatta Annabi ya faɗa ba Allah yanzu nan hukunci zai zo. Saboda Allah, kamar da kullum nake faɗa, amfanin irin zaman nan namu kenan, mu san kadarin da girman manzo Allah. Allah ba shi da kowa sai Annabi Muhammad. Ba kan manzo Allah kuma kowa ba ko bai isa komai ba. Kowa yi Allah ya tara halitta kaf dai jefa ta a wuta saboda Annabi, wannan shi ba kawai sauƙi a wajen Allah ba. Allah Annabi kawai yake da shi, kuma da damuwa Annabi ta zo, to haka ne. Haka ga kuma manzo Allah, manzo Allah ba shi da kowa sai Allah. Karatun mu na Alwani Muhammad ya rantsa satin ya nuna haka. In ka ga fushin manzo Allah, to an taba Allah. In ka ga fushin Allah, an taba Annabi. Amma aka taba Allah, to Annabin dai Allah ne ya ba da amsa, baya gaggawa mai ba, sai shi da Annabi ce ne kaza. Da suka wani ya zo ya tambaye manzo Allah, ya ce wai Allah nan naka na azurfa ne ko na tagulla ko na waye? Kaga wannan babbar shirka ce. Amma Allah bai gaggawa ba, sai ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam, ce ne masa Allah shi kadai ne, kaza kaza kaza. Amma ana taba Annabi, Abu Lahab yana cewa tabballaka, ba zancen kul, Allah ce tabbate da Abi Lahab, Allah ya tsine ma Abu Lahab. Annabin zaka taba haka? To haka Allah ma, kana taba manzo Allah, kana haka manzo Allah, kana taba Allah yanzu ga fushin Annabi. Amma dan ka taba Annabi, shi ba ruwansa. Wani balarabin kawai ya zo ya kama bargon Annabi, ana sai yana faɗa, ya ce bargon yana da gefen bargon yana da kaushi, da ya ja sai da muka ga shatar jini ya taru a wuyan Annabi. Kuma ya faɗi mummunan magana, ya ce ba mu dukiya ta hannunka, ba taka bace, zagi yayi ma, ya ce ba ta mahaifinka bace. Manzo Allah ya jiyo, amma yana cewa to dukiyar nan fa ta Allah ce. Sai murmushi daga Annabi, sai ga haƙoransa sun fito suna ƙyalli, tunda dai ya gane dukiyar Allah ce, ya ce ku bashi, dukiyar Allah ce kawai. Shin ka taba shi ba komai ba ne, amma ka taba Allah yanzu a ga fushin Annabi. To haka manzo Allah ma, haka Allah ma, ka taba manzo Allah to yanzu a ga fushi. Shi za sai da Aisha take cewa ina ganin Allah, Allahnka ubangijinka gaggawa yake ma, ka so abu kawai nan da nan ya hukunta. To da sai da tana Aisha ta bi kowa matsayi a mata Annabi, saboda me? Saboda matsayinta a wajen manzo Allah. Yawwa, to ita sai da Aisha take cewa ja'atni Bariratu, Barira tana hidima, ta fi kusa da Aisha, sunanta kuma Barira, tana ƙarƙashin mutanen Madina, su ne suka mallake ta, amma tana zuwa ta yi hidima a gidan Annabi. Faqala, sai ta ce inni katabtu ahli, tace na sa na cewa wanda suke iyayen giji na su dora mun mukataba. Abinda ake cewa mukataba shine bawa ya je wajen shugaban sa ya ce dora mun fansa na biya na yanci kaina, na fanshi kaina. To shi nan sai su yarjejeniya, ya ce to na dora ma kuɗi kaza lokaci kaza. Bawan ya nemi rage in yana so a rage mar, in sai kamar dai ciniki, domin dama muna babin ciniki. Sai yi ciniki da ubangidan ya ce na ɗora ma 1000, ya ce a rage mun mana, to 900, ya ce rage mun, har dai su daidaita. Suka daidaita, ya ce kuma ka biya a lokaci kaza. Bawan ya ce a ƙara mun in yana so, ko ya ce a ni zan iya biya ma kafin lokaci kaza din, duk ya halatta. To ga suka tace na ɗora, na ce iyayen giji na su ɗora mun fansa, sun ɗora mun ala tis'i awaƙin, a bisa uqiya 9, fi kulli amin uqiyatun, a kowace shekara in ba da uqiya ɗaya, kaga za ta yantu kenan a shekara 9. Tace da Sayyidina Aisha fa a ini ni ki taimake ni a bisa wannan abin da suka ɗora min. Fa qultu, sai da tana Aisha ce sai na ce inna ahabba ahliki, in ahabba ahliki an a'addu halahum wa yakunu wala'uki li fa'altu. Tace ki je ki ga iyayen gijin naki in suna so ni ba ma wai shekara 9 ba, yanzu in irga musu uqiya 9 in ba su, ki yantu. Amma idan kiki yantu, wato walicin ke dawo wajena, ba walicin su baya wajen su. Fa zahabat Bariratu, sai Barira ta tafi ila ahliha, zuwa wajen iyayen gijinta. Fa qalat lahum, ta je ta gaya musu abin da Sayyidatina Aisha ta faɗa. Fa abau alaiha, sai suka ki, suka ce a su ba su yadda ba, ma'ana sun yadda a biya kuɗin, Ta 'yantu, amma 'yanci in ta 'yantu, duk da ta 'yantu, walaccinta yana wajen su, baya wajen Sayyidatina Aisha. Shine kin da suka yi. Faja'at, sai ta zo, min indihim, daga wajen su, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisu. Kaga ta zo, manzo Allah ma yana wajen Sayyidatina Aisha. Ta zo ta ce manzo Allah yana zaune. Fa qalat, sai ta ce, inni qad aradtu zalika alaihim, ta ce naje na bijirar musu da wannan abin da muke da ke ya Sayyidatina Aisha, fa abau, sun ki, illa an yakuna alwala alahum, sai dai su zama wai su dai sun zama in dai na yarda ke a siyan miki da ni din ki yanta na, amma kuma walicci na yana wajen su. Fa sami annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ji. Fa akhbarat Aisha nabiyya, sai Sayyidatina Aisha duk ta ga annabi yadda aka yi. Fa qala, sai manzo Allah ya ce, khuziha, karɓe ta, wa shar'i lahumul wala, ki musu sharadin, ki ce kin yadda walacin nasu ne. Wa in fa innamal wala'u liman a'taqa, ai yanci, ai wato walici yana ga wanda ya yanta, wanda ya yanta shi ke da walici. Fa fa'alat Aisha, sai sayyidatina Aisha ta aikata haka, radiyallahu anha, Allah ya kare da gare ta. Sun maqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah ya zan ta je ta biya ta siyi Barira ta kuma yanta ta, to manzo Allah kuma sai ya tashi ya huɗu ba fin nasu, ya tsaya a cikin mutane, fa hamidallah, ya yaba Allah, wa asna alaihi, ya ƙara yin yabo ga Allah, ya yaba Allah, ya ƙara yabo ga Allah. Sun maƙala, sannan ya ce, amma ba'adu, bayan wannan hamdala da yabo ga Allah da na yi, ma balu fa ma balu rijalin, me yake damun wasu mutane ne, ya sharuɗuna shuruɗan, za su ringa sharɗanta wasu sharuɗuka, laysat fi kitabillahi ta'ala, wanda wannan sharaɗin baya cikin littafin Allah. Allah bai sauka da wannan hukuncin ba, ya za ku dinga yin wannan hukuncin? Ma kana min sharɗin laysa fi kitabillahi fa huwa batilun. Yace duk sharaɗin da ya zama baya cikin littafin Allah, to wannan sharaɗin ɓatacce ne. Wa in kana mi'ata sharɗin, ko da sharaɗi 1000 ne, a sharaɗi 100 ne, in ji manzo Allah. Qada'ullahi, manzo Allah ya ce hukuncin Allah a haƙƙo shine mafi cancanta a bishi, wa sharɗul lahi, sharɗin Allah ausaqu, shine mafi ƙarfi kuma a bishi. Wa innamal wala'u liman a'taqa, kadai dai walici yana ga wanda ya yanta. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim ne suka rawaito hadisin, wal lafzu lil Buhari, amma lafazin na Imam Bukhari ne. Wa inda Muslimin, shi a wajen Muslimin kala ce ayi a nasir wayar ce ayi manzo Allah ce da ta ishariha, siyeta, wa ataqiha, ki yanta ta, wa shar'i lahumul wala, in yaso sai ki shaddanta musu, ki ce kin yadda walacin nasu ne, ni kuma ki banni ki ga ya zan da su. To wannan abin da ya faru kenan. Wannan hadisin Ibn Hajar ya kawo dan ya nuna abu guda biyu muhimmai. Na farko, cewar ana yin ciniki da sharadi game da mun yi a baya. Dama akwai hadisi da ya zo cewar ba a ciniki da sharadi, amma ba kowanne ba. Akwai sharadin da ake yin ciniki da sharadi, kamar wannan gashi an yi ciniki da sharadi. Illa iyaka kuma wannan hadisin ya sha bamban da wancan, saboda wannan siyan bawa ne kuma a yan tashi, sharadi kuma yana ciki. Shi yasa Ibn Hajar ya kawo don ya nuna maka wannan. Wannan hadisin malamai suka ce ya zo da hukunce hukunce da yawa. Akwai hukuncin da yake a bayyane, akwai wani hukunci ma da yake ɓoye, ya fi kowane hukunci ma muhimmanci da manzala ya nuna a ciki. Domin Barira baiwa ce, kamar da manzala ya faɗa. Kaga wannan abu ya faru, Sayyidatuna Aisha tana zuwa wajen Sayyidatina Aisha, ta faɗi wannan hukuncin, ta faɗi wannan sharadin, ta je ga iyayen gidanta, suka ce ba su yadda ba, sun yadda a siye ta a yanta ta, amma walici nasu ne. Manzala ya ce da Sayyidatina Aisha, siye ta ki yanta, ki ce musu kin yarda da sharadin. Aka yi hakan, manzala ya tashi yayi hukunci. To maganar manzala sallallahu alaihi wasallam, inda karatun yake mai zurfi, da manzala ya ce me ke ga wasu mutane suke sharɗanta sharuɗa laysat fi kitabillahi, wanda baya cikin littafin Allah. To a ina ne a littafin Allah Allah ya ce innamal wala'u liman ataqa? A tambayi a nan take, a wace aya ce? To babu a Qur'anin, amma akwai kuma a Qur'ani. A ina yake? Saboda me? Saboda manzo Allah shine ya faɗa, ya ce alwala'u liman ataka, abin da annabi ya faɗa Allah ne ya faɗa. Shi sa manzo Allah ya ce me yasa suke sharɗanta sharɗin da baya littafin Allah? Dan ka san manzo Allah furcin sa shine furcin Allah, ba sai ka gani zahiri a Qur'ani ba. In kana so a zahirin ma sai aka maka, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce duk abin da annabi yayi ni na yi, duk abin da annabi ya faɗa ku karɓa, duk abin da ya ce kaku kaku. Kaga manzo Allah sai ya faɗa, ya ce saboda annabi ya fito da wannan ilimin, bai ce me yasa mutane suke sharɗan sharaɗin da ba ni na sharɗanta ba. Wai su a sannan musuluncin suka shige shi za su iya yin rigama, a addinin ma naka dake ne, eh kuma na annabin ne. Mu yanzu za mu faɗa dan addinin manzo Allah ne. To ba sani ba, sai annabi ya dangana abin ga Allah. To ku kuma wanda kuke da imani kun san akwai wanda a lokacin suna dankar da imaninsu, sun san duk abin da manzo Allah ya Allah haka yi.
Shi yasa manzo Allah ya ce me yasa mutane suke sharɗanta sharɗi da baya littafin Allah? Duk wani sharɗi da baya littafin Allah, ko sharɗi 100 ne, ɓatacce ne. To sharaɗin kuma abin da manzo Allah ya yi shine manzo Allah ya ce innamal wala'u liman ataka. Kadai dai yanci, kadai dai walici yana ga wanda ya yanta. Wanda ya yanta shi ke da walici, wanda bai yanta ba shine zaka ji a wajen gado muna faɗa ma masuwani da masuwaniya. Bayan wanda yake an sa shi ka yanta shi, wanda yake walicinsa yana kanka, in ba shi da kowa, kana da bawa, zamana mutum yana da bawa, bawan nan, mutumin nan da yake da bawan nan ba shi da kowa sai wannan bawa, ba shi da ɗa, ba shi da jika, ba shi da ɗa, ba shi da ɗa, ba shi da uba, ba shi da ƴan uwa, shi ko abu ko, to wannan bawan zai gaje shi. Haka wannan bawan ba shi da kowa sai ubangijinsa, ubangijinsa zai gaje shi. Shine walacin da ake faɗa, shine wannan wilaya din da ake faɗa cewar walici na wanda ya yanta ne, ba na wanda ya mallaka ba. In mallakar an karɓe kuma an yanta, to walici nasa ne. Ba dan wayancan su suka fara mallakar ta su suke da walici ba, wanda ya yanta da su suka yanta ta, to walici nasu ne. Amma tunda sai da tana Aisha ita ta fanshe ta, ta yanta ta, to walici nata ne. Wani abu da yake cikin muhimmi a cikin wannan hadisi kenan, dogon hadisi, wallahu ta'ala alam. Ina ganin lokaci yayi, za mu iya tsaya a nan. In za mu maimaita hadisin sai a maimaita. Na'am. An Abi Zubair, za mu maimaita karatun. An Abi Zubair, an kawo daga Abi Zubair kala ya ce sa'altu Jabiran, na tambayi Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, Allah kare ya gare shi, an samani sanur, ga kuɗin kyanwa, wal kalbi, da kare. Fa qala rajazan nabi sallallahu alaihi wasallam an zalika, manzo Allah ya tsawatar gabarin kar a ci kuɗin kyanwa ko kuɗin kare. Rawahu Muslim, Muslim ne rawaito na hadisin. Wannan Nisa'i, Nisa'i ma ya rawaito, wa zada, Nisa'i ya ƙara a tasa ruwan illa kalba saidin, sai dai karan farauta, shi wannan za a iya cin kuɗin sa. An Aisha ta an kabar sai tana Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara ja gare ta, kala tace ja'atni Bariratu, Barira ta zo mun, fa kala tace inni katabtu ahli, naji ni na dora fansa, na nemi ahan iyayen giji na su dora mun fansa, ala tis'i awaqin, a bisa uqiya 9, fi kulli amin uqiyatin, a kowace shekara ba su uqiya ɗaya. Fa ini ni ki taimaka min ya sayyidatina Aisha. Fa qultu, sai sayyidatina Aisha ce, sai nace in ahabba ahliki an a'adda halahum, idan ahalinki, iyayen gijinki sun so, sun yadda in irga musu wato uqiya 9 ma in ba su lokaci ɗaya, wa yakunu wala akili fa'altu, kuma amman walicin ke zama yana waje na, sai in aikata. Fa zahabat Barira, sai Barira ta tafi ila ahliha, ya zuwa iyayen gijin nata, fa qalat lahum, ta ga musu abin da sai da Aisha ta faɗa. Fa abau alaiha, suka ki gare ta. Fa ja'at, ta zo min indihim, daga wurin su, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun, manzo Allah yana zaune. Fa qalat, tace inni qad aradtu zalika alaihim, na bijirar da wannan gare su, fa abau, sun ki, illa an yakuna alwala alahum, sai dai walcin ya zama nasu ne. Fa sami annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ji. Fa akhbarat Aisha annabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai da tana Aisha ta ba annabi labarin abin da yake wakana. Fa qala, sai manzo Allah ce khuziha, karɓe ta, wa shar'i lahumul wala'a, ki sharɗanta musu walacin nasu ne. Innamal wala'u liman ataka, ai kadai dai walaci yana tabbata ga wanda ya yanta ne. Fa fa'alat Aisha, sai da tana Aisha ta aikata radiyallahu anha, Allah ya kare da gare ta. Sun maqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fin nasi, sai manzo Allah ya tashi a cikin mutane ya huɗu ba, fa hamidallah, ya gode wa Allah, wa asna alaihi, ya yabo gare shi. Sun makala ya ce amma badu, bayan nan, fa ma balu rijalin, me ke ga mutane ne sharuduna shuruɗan, suna sharɗanta wasu sharuɗɗuka, laysat fi kitabillahi, wanda bata cikin littafin Allah ta'ala. Ma kana min sharɗin, dukkan wani sharɗi, laysa fi kitabillahi, wanda yake baya cikin littafin Allah, fa huwa batilun, shi wannan ɓatacce ne. Wa in kana mi'ati sharɗin, koda sharɗi 100 ne. Qada'ullahi, hukuncin Allah, a haƙƙu, shine mafi cancanta a bishi. Wa sharɗin lahi, sharɗin Allah, awsaqu, shine mafi kulluwa. Wa innamal wala'u liman a'taqa, haƙiƙa dai walici yana ga wanda ya yanta. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim su suka rawaito hadisin. Wal lafzu lil Buhari, amma wannan lafazin da na kawo maka na Buhari ne. Wa inda Muslimin, shi a wajen Muslimin, qala, manzo Allah ce da ita ishtariha, siyeta, wa atiqiha, ki yanta ta, wa shar'i lahumul wala, sannan ki ce kin yarda da wannan sharadin da suka bayar, sannan ni kuma ki bani da su, ki ga yadda zan da su. Wallahi amin, alhamdulillah, amin, amin, alhamdulillah. Na to